Daga taurarin.
Baƙi daga taurarinmu na daban a cikin al'umma, sarakai ko malamai da suka yi shuhura ba aibi.
Shirin daga taurarin.
Mahukunta ko 'yan siyasa da ilahu yawa baiwarsa suka zan fitilun al'umma, san furga dukan mai dubi.
Shirin daga taurarin.
Murabautu da jin tarihinsu da duk nasarori nasu da dukannin ƙalubale.
Shirin daga taurarin.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkan ku da sake kasancewa da mu cikin ci gaban shirinmu na In Kajiwa Ne, wadda a makon da ya gabata, ga wanda suke bibiyan wannan shiri, sun ji inda ko sun ga inda muka tattauna da shehin malami Alkantamawi, masanin Ƙur'ani kuma malami mai karantar da harshen Larabci ga waɗanda ba su san Larabci ba, ga waɗanda wato Larabci ba yarensu ba ne, kamar mutanen Najeriya kenan, tunda mu yarenmu ba Larabci ba ne, wadda ya je karatun wannan ilimi a jami'ar da take Sudan, wato Jami'atul Khartoum Dawali, kamar yadda ya bayyana a makon da ya gabata, wadda ya samu takardarsa ta shaidan ya kammala digiri ɗinsa a wannan ɓangare, wadda kuma kamar yadda al'umma ta sani dai, ya fi shahara a matsayinsa na mawaƙin addini wadda yake isar da saƙonni kala-kala, wadda a makon da ya gabatan mai kallo ya ji inda muka tattauna da shi, ya bayyana mana yadda ya faro rayuwarsa da yadda ma abin da ya sa shi ya shiga cikin wannan harka ta rera irin waɗannan waƙe-waƙe na addini, ma'ana kamar in ce na nasiha ga al'umma ta sigar waƙa. To mai kallo, yanzu kam in dawo ga shi shehin malamin mana Alkantamawi. Alkantamawi, ka iya tuna inda muka tsaya a makon da ya gabata?
To, kamar dai magana ce akan littafi ko?
Magana ce akan littafi.
Da kuma ƙarshe ya za a same mu idan ana son a yi mutum kasida ta makarantarsa ko ta auren sa ko auren yarsa ko taya shi murnar haihuwa ko dai wani abu mai kama da ko taya murnar kammala
Malam Kantama, anya wannan ba talla kake ba ko anya ba ka biya Sunna TV kuɗin talla ba kuwa?
Lallai kuwa. A to, na ja burki.
A'a ba, ai kai namu ne, kuma kai ma dama na kowa ne.
Dama ai na kowa ne.
Na kowa ne, to mu ma namu ne.
Na kowa ne To shi Alhamdulillah.
Saboda haka mun yadda ka shigar da wannan haja taka, wadda ma a ƙarshen ƙarshe in Allah da zaka sake maimaita lambar wayanka ga wanda bai ji ta a makon da ya gabata ba.
Alhamdulillah.
To insha Allah, malam Kantama, yanzu kan mu shiga kan maganar diwanin wasu waƙoƙin Malam Abubakar Ibrahim Kantama mana.
Na'am, na'am.
Wai me baka sha'awa ko kuma me ba wa ita jami'ar Alƙalam ta Katsina ta yi tunani har ta rubuta wannan waƙoƙi 100 da wani abu a cikin wannan littafi wanda na nuna shi a wancan makon da ya gabata?
Na'am. To, a yadda abin da yake shine, ita jami'a sai daga baya ta shigo cikin sha'anin. Amma aslan akwai shi malamin da ya rubuta wannan littafi, a yanzu haka yana karatu a jami'ar Bayero.
Shi Adamu Mai Nasara.
Yawwa, yana karatunsa na digiri na uku, akan kuma kasidun mu yake nazari.
To, akan kasidu yake nazari.
To sanda yake wannan nazari, duk kasidar da ya nema sai ya ga sai na wahala wajen nemo ta. In ce tana cikin jakaccen ko cikin kwalin can ko cikin adakaccen. Wata kuma sai in kwafo masa a Facebook. Wata a can, wata a can. To sai abun ya wata kan murya ma nake bashin cewa wallahi ban da rubutacciya, sai dai ga audio. Har tsohon ƙasar na bashi.
Allah mai iko.
To shi da yake ganta, to ya za a yi yanzu wannan al'amari haka za a yi tafiya nan gaban wani zai nazari shi ma sai ya yi wannan wahala.
Allahu akbar.
Me zai hana bari ya yi wani abu lokaci guda, yana wancan aikin a gefe guda kuma yana tattara tsagwaron ainihin rubutattun kasidun. Duk da cewa waɗanda ya amfani da su a wancan aikin ba dole sun shigo cikin wannan littafin ba. Haka akwai wasu, akwai wanda kuma har da ƙari ma a ciki. Shi wancan kaga aiki ne da sai yadda jagororin gudanar da aikin suka bashi. Wannan kuma tattara kawai kasidun ne.
Tattarawa dan amfanin wasu mabiya.
Yawwa, dan amfani. Hikimarsa shine domin a rage wa masu nazari na gaba aiki, sannan kuma a rage wa kasidun ainihin hanyoyin salwanta. Ko da na murya sun bata, to ga rubutattun.
Ga Rubutacce.
Abu na uku kuma, za a kai saƙon ga inda ba a zato.
Gaskiya ne.
Sannan za a ainihin kai shi ga Mutanen da watakila suna neman rubutacciyar.
Haka.
Maimakon ka ji Mafakar Bayi ka bi kana jin murya kana rubuta, to ga Malam Mai Nasara ya hutar da kai.
Ga Mai Nasara ya rubuta.
In kana son waƙa Ƙur'ani sai ka ji murya ka rubuta, to gashi an hutar da kai.
Gaskiya ne.
Duk kasidun da har ma waɗanda mutane ba su san da su, duk akwai su a ciki. To wannan shine hikimar da ta sa yayi haka. Kuma a gaskiya akwai hikima ta biyu, wadda ita ce dalilin ma da yasa ita kanta jami'a ta ga ya kamata ita ma ta shigo cikin lamarin. A dalili na uku nan shine ya ce ya lura shekara 25 da na ina harkokin nan, da yake waƙar yabon Allah, Manzo sallallahu alaihi wasallama, sahabbansa, Qur'ani, nasiha nake yi, ba yabon manyan masu abun duniya ba ake ba.
Ƙasa ba.
Yawwa, to da haka sai ya ga mutane ba su baiwa abun kulawa ba. Shi ya sanya ma sai mu rubuta kasida ta shekara 10 ba a rera ta ba.
Allah.
Wata kan tana nan ma a ciki, ga sunar ba a rera
Ba rera ba saboda rashin Haka.
saboda ba mai ɗaukar nauyi. To yawwa, aljihun ba shi da nauyi da To wannan dalilin yasa ya ce to in aka yi haka watakila a dan samu waɗansu masu tunani da hangen nesa su dafa ta yadda za a samu ɗan sauƙi-sauƙin al'amura.
Kai kuma aljihun ba shi da nauyi da yawa.
Gaskiya wannan tunanin ya abin nan ƙwarai.
Yanzu Alkantamawi, kana ga yanzu idan wani mai kishi ya ji wanda yake tunanin cewar yaɗa irin waƙoƙinku ga al'ummar Hausawa musulman tarayyar Najeriya da ma duniyar da ake jin Hausa, ya ga cewar ya fi muhimmanci da ai ta yaɗa na nanaye da ake ta kaɗe-kaɗe da badujala da ganguna, sai ya tunani ya ce kai, aiko na yi wannan abin ya shige ni, ya kamata a rera su, waɗanda ma ba a reran ba a rera.
Rera su,
Shin idan ya neme ka za ka yi sha'awan haka?
Allah gafarta mala, ai abu ne da mun sha faɗi. Tun muna faɗi ma har muka dakata saboda mutane ba sa fahimta mu. Ba kowa yake fahimta ba.
Haka.
Wato wani abu da mutane ba su gane ba, Allah ya arzurta kasidun nan namu da masoya bila adadin, kuma sun yadda saƙon da ake isarwa muhimmi ne.
To, muhimmi ne.
To kawai dai masu tunanin da ya za a taimaki harkar ne suka yi karanci. Ba a ce babu ba, amma haƙiƙa sun yi karanci.
Ka san Malam Kanta ba, tashar Sunna TV ba kalan irin mutanen da ba sa kallon ta.
La shakka, gaskiya.
Wasu da yawansu waɗanda sanannu ne a tarayyar Najeriya wajen kuɗi, wasu ma ana kamar sun fi kowa kuɗi a tarayyar Najeriya.
Duk akwai su. Ai Allah ya mana baiwa Tabbas.
Amma suna kallon tashar. Amma suna kallon tashar.
La shakka.
Ta yiwu ma wannan shirin da muke yanzu haka, wasu daga cikinsu matan su ko mazan su waɗanda suke da wannan dama ta cikan aljihu, ba kamar kai da kace aljihun naka yayi raga-raga ba. Wataƙila suna kallo.
Ni akwai baituka.
Akwai baituka, amma babu Tsaba.
Aljihuna. Babu Ba takardu.
Babu takardu. To idan Allah ya kaddara yanzu cikin masu kallon sai mai takardu ya ji ya gani, ya kuma yi sha'awa ya ga ya fi cancanta ya yada wannan tunani naka da a ce na kaɗe-kaɗe kamar yadda na faɗi a farko sun yaɗu, Ta yaya zai same ka?
Ne gaskiya ne. Ah, to ai hanyar samu na mai sauƙi ce. Waccan lambar ta fi komai kusa da ni.
Wanda ka faɗa a wancan shirin.
Yauwa, sannan
Idan kuma shi bai ganka a wancan shirin ba fa, ka iya faɗa yanzu dan ya ji ya gani?
To in an bada sai a faɗa.
Saboda ya kira ka, ai ka faɗa, ai na ce kai namu ne kamar yadda kake na kowa.
To bari mu faɗe ta da Hausa yanzu, tunda da kamar da Turanci aka faɗa.
Faɗe ta da Turancin, an fi ganewa.
080 22 58 19 02. Gaskiya ne, kuma gaskiya a yadda al'amarin ke a fahimtar da na yi, a hakikanin gaskiya ni na fahimci mutane ba su fahimci da wannan kalubalen ba. Sun ɗauka a harkar nan akwai wani tsayayye da ke ɗaukar nauyinta.
Haka haka.
Gaskiya na abin da na fahimta kenan.
Wannan ni ma na yi zaton haka kuma ni dama
Amma a zato na muna kyauta mutane zato da sun fahimci a cikin yanayin da ake harkar nan, to gaskiya da sun taimaka.
Da wataƙila an samu Da sun samu masu za su ɗauki nauyi.
Don waɗanda suka fahimta ai kaga sun taimaka din.
Kamar suwa kenan akwai?
Akwai bayin Allah gaskiya da ainihin duk da ba su suke a faɗi sunansa ba, amma akwai bawan Allah Alhaji Tahir a nan ainihin Kano yake. Ya ɗau nauyin kasidu da dama kaman kasidun Garata. Kusan ya taimaka ƙwarai a harkar buga su. Akwai Malam Abubakar As-Sulfan wanda wani mai Islamic chemist ne, ya taimaka ƙwarai. Akwai Hajiya Fatima da nake cewa babar mu a nan Kano take, tana taimakawa. Akwai babban jigo mai taimakawa, Malam Bashir Manufa. Ya cancanta al'umma su yi wa waɗannan bayan Allah addu'a. Akwai ire-iren su da ba a rasa ba can da can, amma hakikanin gaskiya na san mutane da sun san da wannan kalubalen, to da tabbas kasidu da yawa da ba su zauna suka yi hunhuna a cikin kwali ba tare da an karanta su ba. Dan Mafakar Bayi sai da ta shekara kusan Da dama na manta shekarun da ta yi a ajiye kana aka rera ta.
Ai na ga kamar waɗanda suke daga cikin wanda suka ɗan ba da gudumawa da tallafi har aka ganka a zahiri, don da jin kaɗai ake a murya, amma a fiska kan ba a ganka ba.
Na'am. Ƙwarai, mafi yawa tabbas. Gaskiya ne.
Kana ga waɗannan su ma ya kamata a shigo da su cikin wanda suke da muhimmanci?
Ai su waɗannan ai sun zamanto kamar Hausa sukan faɗi wata magana, wai su ce faɗa ma ɓata, ni ko nakan ce faɗa ma gyarawa.
Eh, Allahu akbar, gaskiya ne.
Ai a faɗa ma gyarawa ne.
Haka. To.
Gaskiya fi sabilillahi waɗanda suke masu wannan tashoshi sun taka rawa muhimmiya wajen isar da saƙon nan inda ba a zatonsa. Yanzu kamar waƙar Tanadin Mutuwa. Ai waƙar Tanadin Mutuwa gaskiya Sunna TV ta taka rawa ƙwarai wajen isar da ita ga al'umma. Abinda mutane ba su sani ba, a ƙarshen jagorancin shi Dr.
Ƙarƙashin jagorancin
Ibrahim Disina, wanda magana gaskiya shi wannan kan ban mu da bakin iya gode masa, sai dai mu roƙi Allah ya masa irin godiyar da ya saba yi.
Ibrahim Adam Disina. Allah.
Shi Allah godiyarsa shi ya fi kowa iya godiya.
Ai na ji ma ka ce a cikin wannan harkar buga littafin ma ko ƙaddamar da wannan littafi akwai gudumawa da ya bayar.
Gudunmawan ma babba, don shi ya gigita harkar buga littafin sanda aka dubi can aka dubi can aka rasa yadda za a buga.
Eh? Eh. Eh.
To da ya shigo cikin harkar, sannan kuma ainihin a harkoki da dama yanzu kamar waƙar Tanadin Mutuwa. Ai ta jima a ajiye. Mutane ba su sani ba cewa tsakaninta da Mafakar Bayi kwana 28 ne tsakaninta wajen rubutawa. Tun 2011 aka rubuta ta, amma tana ajiye ba a san da ita ba.
Shekara 12 fa.
Ƙwarai da gaske, sai sanda zan fitar da album ɗin Gara ta na rera ta. Da na rera ta, shi kuma Dr. Disina sai ga ya kamata gaskiya saƙon cikinta a yaɗa a duniya. Da azumin bare ya ce to ai bidiyon ta a dinga yaɗa al'umma. To kaga sai al'umma suka santa kuma.
Haka.
Kawai dai mun sa mata tarniki a baya muka ce to tana cikin kasidun da ba za mu tura ta ba sai mutum ya ba da wani abu.
Au to eh.
Wannan kuma matakin mun ɗauke shi ne saboda ƙure mana maleji da aka yi na mutane su dame mu da a tura musu a tura musu, ƙarshe ko ba wanda zai taimaka wa harkar.
Allah. Ban san irin wahalar da kuke sha hatta na datan ma wata da wahala ake yi.
Yauwa, to shi sa a wannan album ɗin Gara ta sai na fidda sako mai suna Buɗaɗɗe Wasiƙa, na ce daga yanzu ba za mu fitarwa da kowa wannan album ɗin ba kadai sai ya ba da wani abu ko ya yake sai a tura masa. To kuma mutane wasu sun amsa, wasu kuma ba su ji kiran ba. To amma alhamdulillah Dr. Disina da ya ɗauki nauyin rera wannan kasida sai ta je kunnuwan har wanda ma bai san da ita ba.
Gaskiya ne. To Alkantamawi, mu je mana ga batun littafi.
Na'am. Na'am.
Ka ce akwai waƙoƙi sama da 100 da aka rubuta a cikin wannan littafi.
Na'am. Na'am.
Guda nawa za ka iya kawo mai kallo don ya ji, wataƙila ya yi sha'awa, ya yi sha'awa ko zai nemi littafin ko kuma ma dai zai neme ka.
Na'am. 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 Eh, kamar
Guda nawa za ka iya ƙirgo masa ka ce ai akwai kaza da kaza, eh.
waɗanda suke a ciki? To, ai to sun wuce kirgi amma zan iya faɗin. Kaga Bahadejiya na ciki, Mafakar Bayi, Wahadaniya, Wane Mutum, Zaɓin Allah, Haƙiƙar San Manzon Allah, Shaye-shaye, Zaman Lafiya,
Haka. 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 Na'am.
Ɓarayin Waya, Masoyiya, ta'aziyoyin mai martaba sarki, mai martaba Sarkin Zazzau, mai martaba abinan marigayi shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua, Dr.
Duk to. Na'am. Eh, oh, duk an musu ai.
Pantami, Sheikh Ibrahim Khalil, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, murnar cikin shekararsa 95 da haihuwa, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Sheikh Albani, duk ta'aziyar suna ciki.
Haka. Haka.
Haka nan kasidar ilimi.
Ni kan ban sani ba waƙan mutuwa don a tuna wa mutane da wannan dai mutuwa wadda ba ta barin kowa. Wala Allah ita ma ta zama wa'azi ga al'umma masu kallo.
Gaskiya, gaskiya.
Shin ko za a tuna mana ko da baiti 5 ne?
To ita tunda wannan sun santa, bari in karanta wacce ba su sani ba.
Eh to zan so dai a faɗi wanda aka sani tunda ai ba kowa ne ya kalle ta ba.
Ko ita wacce suka sani kake so? To shikenan. Ita wannan wacce suka sani ɗin akwai inda nake cewa ‘yan uwa ku farka ba mu zo mu zama ba, ko ku sheƙe barci da yawan minshari, lokaci yana ƙara matsowa kullum, shekara kamar ƙifta ido don sauri, duk awa da minti da sakan in sun yi, rayuwarmu na ƙara yawan siriri, ba shiri katsam sai ka ji an cewa ne ya riga mu bai tashi da numfashi ba. Kaga wannan baitin kadai ya ƙunshi ainihin al'amuran da suka shafi yawwa mutuwa.
Komai da komai na mutuwa. Shawara dai ga ɗan adam ya ji ya tuna.
A ciki akwai abubuwa, wato kusan an faɗi waɗansu ruɗu kaza, waɗansu ruɗu da kaza, wasu kusan dai ba wani ruɗi mafi rinjaye da ke ruɗan mutane Da ba a ambace shi a cikinta ba.
Ai malam, zan so ka sake maimaita ta dan mai ji ya ji ta wuce, amma wataƙila shi ma zai so ya ce ina ma da an ce an maimaita. To ko za a dan maimaita saboda gudun haka.
Okay, shi wancan
Wannan baiti ai yana da muhimmanci.
Yan uwa, ku farka, ba mu zo mu zama ba, ko ku sheƙe barci da yawan minshari. Lokaci yana ƙara matsowa kullum, shekara kamar ƙifta ido don sauri. Duk awa da minti da sakan in sun yi, rayuwarmu na ƙara yawan siriri. Ba shiri kwatsam sai ka ji an cewa ne ya riga mu bai tashi da numfashi ba. Ka gani?
To Sheikh Alkantama, Gashi dai mun koro wannan bayanai, kuma akwai abubuwa da yawan gaske waɗanda kusan ko mun manta da su ko kuma ba kawo su ba.
Na'am.
Kuma ga ɗan lokacin shi ma na wannan mako na biyu da muka ɗauka muna wannan shiri, shi ma yana so ya cin mana. To amma zan baka wata 'yar dama wadda ta yiwu akwai wani abu da kai a cikin zuciyarka kake so ka isar da shi, ni kuma wataƙila na manta ban bijiro maka da shi ba.
Gaskiya ne.
Shin akwai shi?
Kamar a dangane da
A dangane da ko littafi ko kuma wasu bayanai da kake so ka wa masu kallo game da kai ko kuma game da waƙoƙin ƙasidojinka.
Yauwa, to a nan abin da kila yake wataƙila baka taɓo shi ba shine akan me da me nake kasida, duk da dai masu ji sun gane.
Eh, haka.
A hakikanin gaskiya duk kasidar da ta shafi ainihin babu keta hurumin shari'a a cikinta, babu haddasa rigima ko sukar wani, dan ni bana kasida da duk take akwai sukar wani a ciki ko sukar wasu ko Ainihin jam'iyyarsu ko ƙungiyarsu, bana wannan.
zambo.
Hakanan kuma ainihin duk kasidar da bata shafi ta wani abu na saɓon Allah ba, to gaskiya duk akan yi. Kuma galibi kasidun a yanzu har ma ta kai ga waɗansu ƙannanmu da ɗalibanmu, wasu kasidun ma kusan su suke yanzu, kamar 'yan Kanzal Madahi da kusan ni na kafa ta. Ai kaga kusan mafi yawa kasidun da suke su ma salon mu suka bi.
Alhamdulillah.
Sukan yi kasidu na auren da shauransu da makamantansu, wanda wata kasida in ka ji ta sai ka ɗauka ne ita.
Allahu akbar, da murya da komai.
Amma me Ban ma san sun yi ba, sai dai ko kila da ke mafi yawa kafin su rera sukan ba nemi shawara ta in ba su yan gyara.
Da murya da salon da komai. Allahu
Sannan kuma a hakikanin gaskiya, nan gaba in Allah ya da muna da shirin yin kasidun da suka shafi fannonin da da duk ba mu taɓo su ba, kuma duk suna da alaka da addini da rayuwa.
Alhamdulillah.
Insha Allahu za mu taɓo al'adu sosai, za mu taɓo ainihin zamantakewa sosai, da kuma al'amura da suka shafi ƙarfafa gwiwar masu mulki da attajirai da malamai akan abin da Allah ya ɗora musu na amana, insha Allah.
Alkantamawi, akwai wani abu da na san ake wa mawaƙa na zamani da na daure.
Na'am.
Ba ƙure ba ne, amma akan ce wai shin kai ma idan aka ce waƙe abu kaza a lokaci guda ba tare da ka shirya ba, kakan iya wannan, ko wani ya taɓa irin wannan tsiyan?
Na'am. Akan yi, ko da kwanakin ba tattauna da muka yi, duk da mu kasidunmu kaman rubutattun da suka kayyadu da ka'ida, amma kuma akan iya kwatantawa yadda zai
Akan iya saboda basirar da Allah bayar. To ai akwai wani ɗan yaro na ne, Umar Faruk, nake so na ji, dan shi ma mai sha'awa da ƙaunar waƙoƙinka ne.
Kwarai da gaske. Na'am. Gaskiya ne.
Musamman ta wane mutum idan ya ji, ai da gudu duk inda yake zai fito ya ce, "Ah, Baba Alkantama, Baba Alkantama."
Allah sarki.
To ai na san shi yasa nake so na gwada ka da shi Umar Faruk.
Gaskiya ne. To kaga yanzu Yanzu kaga inda amshi zahi mu ce Allah raya mana Faruku, Allah raya mana Faruku, ka gane ko?
Eh.
Sai ce ya rabbi gwani mahalicci na, kai ne mai ikon komai na, ka ban ilimi in waƙe na ga Malam Umar Faruku. Salati har da salaminka gurin manzo badaɗanka, alai da sahabu na mai Makka, irin su Aliyu da Faruku.
Masha Allah.
Ko ba haka ba? Ya Malam Umar Faruku, yau na zo dan in gaishe ku, in dinga yabo har begen ku, ya Malam Umar Faruku. To amma dai da ke mun saba da kafiya, in ba kafiya ba sai ka ji ba ta yi.
Masha Allah. Ba za ta yi dai
Amma dai a yanzu kaga ta tafi kafiya, sai dai ba za ka ji ta da fasahar rubutacciya ba.
Ta fito, Allahu akbar, gaskiya ne.
Amma dai saƙon ya isa.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Abubakar Ibrahim Alkantama, wadda al'umma take jin sunansa da Alkantamawi na kowa.
Na'am. Alhamdulillah.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Sai shi Abubakar Rijau da ya haɗa mana wannan Hoto. Ni Abdullahi Bakoji Adamu nake cewa mu haɗu a makon gobe in mai duka ya kai mu.
To, alhamdulillah.
Bisala.
Shirin daga taurarin.
Baƙi daga taurarinmu na daban a cikin al'umma, sarakai ko malamai da suka yi shuhura ba aibi.
Shirin daga taurarin.
Mahukunta ko.